Sai Allah ya ce walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Haƙiƙa mun baka guda bakwai cikin waɗanda ake yawan maimaitawa. Almathani min at-tathniya ne, kamar abin da ya zama da ɗaya ne sai aka mai da shi biyu, daga biyu aka yi ta maimaitawa, shine ya zama almathani. To sai Allah ya ce mun baka guda bakwai da ake yawan maimaitawa. Menene guda bakwai da ake yawan maimaitawa? Waɗansu malamai suka ce guda bakwai da ake yawan maimaitawa shine as-sab'u tiwal, surorin alƙur'ani guda bakwai waɗanda suka fi tsayi ɗin nan: Suratul Bakara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul Araf da Suratu Al'an'am da Suratul Araf ɗin, sai kuma Suratul Tauba haɗe da Suratul Anfal. Sai aka ce waɗannan su ne as-sab'ul mathani, saboda su ake ce musu as-sab'u tiyal, kuma galibin hukunce-hukuncen Alƙur'ani suna cikin waɗannan, kuma a cikinsu ake yawan maimaita bayani akan tauhidi, bayani akan kissoshi, bayani akan hukunce-hukunce. Don haka yawan maimaita su da kake ta ji na hukunce-hukunce da dokoki da kissoshi da labarai, wannan shine ma'anan almathani, saboda a cikinsu ake yawan maimaita karanta hukunce-hukuncen da su ne suka zama wakilan duk abin da za a ji daga baya a cikin Alkur'ani. Kusan duk abin da yake na cikin ahkam ɗin Ƙur'ani suna waɗannan wuraren. To kuma ana yawan maimaita su a cikinsu, magana akan sallah a sake a wani wuri, magana akan zakka, magana akan duk hukunce-hukuncen addini, ballantana tauhidi, ballantana kuma abin da zai faru bayan mutuwa. To wannan shi yasa aka kira su almathani. Mun baka su kuma mun baka alƙur'anin ma. Wasu malamai suka ce a sab'an min almathani wal qur'an al'azim, shi alƙur'anin ne gaba ɗaya, domin Allah ya kira alƙur'ani gaba ɗayansa da cewa almathani. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani. Waɗansu kuma suka ce a wannan ana magana akan Suratul Fatiha ne. Wannan zancen shi ya fi rinjaye, cewa Suratul Fatiha ita ce mai ayoyi guda bakwai. To wannan sura mai aya bakwai da ake yawan maimaita karatunsu a cikin sallah, ake yawan maimaita karatunsu kuma na Ƙur'ani, ake kuma duk lokacin da za a fara Ƙur'ani da ita za a fara, wannan shi yasa ta zama as-sab'ul mathani. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ummul Qur'an hiya as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim. Kaga ai an raba fada tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fada, ya ce Suratul Fatiha ita ce as-sab'ul mathani. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, shi ma yana cikin Bukhari, ya shigo cikin masallaci sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, yau kafin ka fita a masallacin nan sai na gaya maka surar da tafi kowace a cikin Alkur'ani. Sai na dako yana jira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa kafin ya bar masallacin. To ilai kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga kamar Annabi ya manta ne, sai ya tashi zai fita. Sai bishe ce, ya Rasulullah, ka ce kafin mu bar masallacin nan zaka gaya mun surar da tafi kowace a cikin Alkur'ani. Sai zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar shi ne don ya ga yana buƙata ko baya buƙata. To tun da ya zo ya tambaya, ashe da gaske yana buƙata, bai manta ba kenan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, sai ya ce da shi, abin da na ce zan gaya maka na surar da tafi hiya alhamdulillahi rabbil alamin wa hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Don haka Suratul Fatiha ita ce surar da tafi kowace a cikin Alqur'ani, ita ce kuma wadda Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal mathani. Don haka ita din ce Suratul Fatiha. Don haka kaga a nan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa Suratul Fatiha ita ce as-sab'ul mathani. Kuma a fili yake, abin da yasa aka kira ta da haka shine ba wata sura a Qur'ani da aka fi yawan karantawa kamar Suratul Fatiha, ko akwai? Ita ce kuma kawai surar da idan babu ita babu sallah. Kowace sura ana iya barin karanta ta kuma sallar ta yi, amma banda Fatiha. Ita duk wanda bai karanta ta ba sallah ba ta yi ba, kuma a kowace raka ake maimaita ta. Ko da a ce kana son Suratul Ikhlas, a ce kullum kowace sallah sai ka yi, akwai dai raka'ar da dole ba za ka yi ta ba, sai dai ka yi Fatiha kaɗai. To amma ita Fatiha dole sai an yi ta.
To wannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce haƙiƙa mun baka ita.